'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, wato Salaha Media TV. Ina muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Da farko suna na Aishatu Jibrin Muhammad, wanda zan gabatar da wannan shiri mai suna Gyara Kayanka. Shirin kuma zai rinƙa zuwa muku ne a kowane bayan sati biyu, kuma zai dinga taɓa al'amurorin rayuwar al'umma da addini. A wannan haɗuwa tamu ta yau, za mu yi magana ne akan abin da ya shafi tarbiyyar addinin Musulunci. Tarbiyya yana nufin rainon yaro da gyara halayensa da kusantar shi zuwa ga Allah, ƙarƙashin karantarwar Alƙur'ani da hadisi, tun yana ƙaramin shi har zuwa lokacin da zai girma. Tambaya a nan ita ce, wane ne haƙƙin tarbiyya yake kansa? Amsar kuwa ita ce, malaman tarbiyya sun ce haƙƙin tarbiyya yana kan ire-iren al'umma guda huɗu ne. Na ɗaya iyaye, na biyu malamai, na uku al'umma, na huɗu shuwagabanni. A yanzu za mu ɗauke su ne ɗaya bayan ɗaya don ƙarin bayani. Iyaye a matakin farko na ba da tarbiyya suna taka rawa ƙwarai da gaske wajen kula da tarbiyyar yaro tun daga goyon ciki har zuwa haihuwarsa da kuma girmansa. Gida ita ce makarantar farko na ba da tarbiyya. Bature ya ce, "Charity begins at home." Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Wannan aya da muka karanta yana nuna wajibci akan iyaye da su kula da kansu da kuma tarbiyyar iyalansu don gujewa faɗawa cikin azabar Allah. A hadisi kuma, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, dukkan ku masu kiwo ne kuma dukkan ku za a tambaye ku akan abin da aka ba ku kiwo. Iyaye, kiwon 'ya'yansu wajen kula da tarbiyyarsu tun suna ƙananu har su girma, za a tambaye su ranar tashin alƙiyama kan wannan kiwo da aka ba su ranar tashin ƙiyama. Domin samun ingantaccen tarbiyya, ya zama wajibi a kula da waɗannan. Na ɗaya, samar da uwa saliha da uba salihi. Na biyu, samar da fahimtar juna tsakanin uwa da uba. Na uku, samar da abinci na halal a cikin gida. Na huɗu, addu'an fatan alheri wa yara. Na biyar, koyar da su aƙidar Musulunci mai kyau. Na shida, umurtan yara da yin sallah akai-akai. Na bakwai, tura su makaranta na addini da na zamani. Na takwas, koyar da su sana'a a lokacin da suka girma. Na tara, nuna musu dangin uwa da uba don sada zumunta. Na 10, koyar da su addu'o'in neman tsari. Na 11, nuna musu yin kyauta da sadaka ta hanyar ba su aika su kai. A ɓangare na biyu wajen tarbiyyar al'umma su ne malamai. Su ne malamai. In an ce malamai, ana nufin masana addinin Musulunci waɗanda za su raini al'umma akan tarbiyya ta Ƙur'ani da hadisi. Waɗannan malamai sun haɗa da limaman sallan Juma'a da na sauran salloli guda biyar a kowane rana. Na biyu, malamai masu wa'azi a masallatai ko a unguwanni ko a filayen wa'azi. Na uku, masu koyarwar Islamiyya ko hadda. Na huɗu, masu koyarwar boko na zamani tun daga matakin firamare har zuwa jami'a. Na biyar, malaman tsangaya na Ƙur'ani. A cikin waɗannan ɓangarori, zan so in ƙarfafa rawa da malaman Islamiyya ke takawa wajen tarbiyya, kuma zan so in roƙe su da su dage wajen ganin an dasa tarbiyya mai kyau a zukatan yara. Allah ya taimake mu, amin. Ɓangare na uku su ne al'umma da yara ke rayuwa a tsakaninsu, a tsakanin maƙwabta da maƙwabta, ko unguwa da unguwa, ko ɗaki da ɗaki, ko a kasuwa wajen ciniki, ko a mota wajen tafiye-tafiye, ko a kan titi wajen yawace-yawace da dai sauransu. Dole ne musulmi ya san ɗan uwansa musulmi, kuma wajibi ne ya nuna mishi abin da zai amfane shi a nan duniya da lahira, kuma ya nuna mishi abin da zai cuce shi a nan duniya da lahira. Dole ne al'umma ta haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tarbiyyar al'ummanta. A ɓangare na ƙarshe wajen gyaran tarbiyya su ne shuwagabanni na siyasa da na masarautu, domin su ne Allah ya ba su ikon gyaran tarbiyya da ƙarfin mulki, wato za su sa dole a yi kuma dole a bari. Don haka wajibi ne akan shuwagabanni da su fito da wani dokoki da hukunce-hukunce da zai taimaka wajen tarbiyyar al'umma, yara masu tasowa, don da tare da sa ido wajen ganin an bi waɗannan dokoki. Da wannan ne muke ganin za mu samu tarbiyya mai kyau na gari.
A nan za mu dakata, sai wani shirin Allah ya kai mu.